نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jiya mun tsaya ƙarshen suratul A'ma, yau kuma bi iznihi ta'ala za mu tashi farkon suratu Idza Shamsu Kuwirat ko kuma suratul Takwir. Suratul Takwir sura ce Makkiya, kuma ita ce sura ta 81 a cikin jerin surorin Alqur'ani idan ka faro kirge daga sama. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon bayyana da ma'anoninta daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da ke ciki. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت.
Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi da kuma Musnad na Imam Ahmad dan Hanbal, wanda aka karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da a gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce dukkan mutumin da yake son ya ga kiyama kamar gata a gaban shi, to ya karanta waɗannan surori guda uku. Farko suratu Idza Shamsu Kuwirat, ta biyu Idza Sama'un Fatarat, ta uku Idza Sama'un Shaqqat. Domin surori ne da suka ƙunshi bayanin waɗansu al'amura da za su faru kafin tashin kiyama ko bayan tashinta, dab da tashinta da kuma bayan tashinta. Ubangiji ta'ala bayan Bismillahir rahmanir rahim ya ce idza shamsu kuwirat, idan rana kuwirat aka linke ta, wato yadda kake linke wani tufafinka, wato abu mai faɗi ka tattare shi kamar yadda shi kankani, ko kuma kuwirat ay uzilat min makaniha, aka gusar da ita daga inda take, aka tafiyar da haskenta ta yadda ta wayi gari ba ta da haske. Wa idan nujumun kadarat, sannan idan taurari kuma in kadarat ay tasaqatat, suka faɗo daga sama, suka rabu daga inda suke, inda ido ya saba ganin su, saboda wani babban al'amari da ya zo musu wanda ya wuce yadda suka sani a da. Wato dukkan waɗannan ababai ne da za su faru dab da tashin kiyama. Sai aya ta gaba Allah ce ne.
وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت.
Wa idhal jibalu suyirat, idan kuma duwatsu aka tafiyar da su daga inda suke, kawai gari kaga babu su. Ina jin bayani akan duwatsu yaya za a yi da su, wannan dan mun yi bayani akan sa a fayyace a cikin suratul Naba wajen wasiyaratul jibalu fakanat saraba, bayanin da baya buƙatar sake maimaita shi a halin yanzu. Ma'ana dai za a tafiyar da duwatsu, a nike su, a mayar da su gari, ya zanto babu su, shine wa izal jibalu suyirat. Wa izal ishar uttilat, lafazin al ishar jam'i ne na kalmar al ushara'u. Sukan ce al ushara a larabce suna nufin raƙuma wadda take da cikin da ya kai wata 10, tana dab da haihuwa. To irin wannan raƙuma galibi mai ita ya fi shagaltuwa da ita, zuciyarsa na rataye da ita. Kuma an buga misali da raƙumi don saboda lokacin da Alƙur'anin ke sauka yana magana ne da mutanen da mafi kima, mafi darajar dukiyarsu shine raƙuma. Su ne Larabawa waɗanda suke zaune a cikin Jaziratul Arab, wato tsibirin Larabawa, yankin da ya shafi Makka da Madina da sauran wuraren da ke kewaye da shi. Allah ce wa izal isharu uttilat, idan raƙuma waɗanda suke masu ciki uttilat aka rabu da su, wato mai su ya shagala da su, ba ma ya tunaninsu, wanda ga al'ada raƙuma idan ta kai wannan lokaci kamar yadda muka faɗa, zuciyar mai ita na rataye da ita, babu yadda za a iya manta da ita, zuciyarsa na ta'allake da ita, babu yadda za a iya sake ta ba ɗan kiwo, dan saboda yana ganin dukiya ce mai tarin yawa da idan ta salwanta bai san wani lokaci zai ɗauka kafin ya tara kuɗin da zai mai gurgunta ba. To amma idan kiyama ta zo, abu ne da zai mantar da mutum mafi tsada daga cikin dukiyarsa. Wato an buga misali da raƙumi saboda ɗabi'ar mutanen da Qur'ani ya sauka a lokacin su, amma sai ka fassara da dukkan abin da ya dace da zamaninka, domin dukkan wani abu mai kima, wani hannun jari da kake da shi a kamfani, waɗansu kuɗi da kake ajiye da su a makare a bankuna na gida ko na waje, waɗansu gidaje da kadarori da kake da su a waɗansu birane waɗanda kake ganin suna kawo maka kuɗaɗe masu yawa, duk wannan wani abu ne wanda ɗan adam zai manta da shi idan kiyama ta tsaya, saboda wahalhalun wannan rana da tashin hankalin da ke cikin wannan yini. Shine wa izal isharu uttilat. Sai kuma Allah ya ce
وإذا الوحوش وإذا البحار سجرت.
Wa idhal wuhushu, al wuhush dabbobi, galibi masu fassara suna fassara al wuhush da cewa su ne dabbobin daji, kamar su wato ainihin kuraye da zakoki da damusa da giwaye da sauransu. Wa idhal wuhushu, idan dabbobin daji hushirat aka tara su a wuri guda, wato ranar tashin kiyama kenan, ranar da za a tara mutane a kuma tara dabbobi. Ubangiji ta'ala yayi bayanin haka a wani wurin daban. Taɓo mana ayar nan da ke cikin suratul Kahfi da Allah ya ce wa yawma nusayyirul jibala.
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
Wa yawma nusayyirul jibala, ranar da za mu tafiyar da duwatsu ya zanto babu su a ban kasa. Wa taral arda bariza, kaga kasa ba komai a kanta, babu wani abu da ya suturce ta, babu itace, babu duwatsu, ta zama daidai wa daida, babu tudu, babu gangare. Wa hasharnahum, lokacin sai mu taro halittu gaba ɗaya. Falam nughadir minhum ahada, ba za mu ƙyale ko da guda ɗaya ba, wala Allah mutum ko aljan ko dabba. To kaga can gurin ana nufin wa hasharnahum, taro halittu waɗanda suka danganci dan adam da kuma aljan. Nan gurin kuma wa yazal wuhushu hushirat, idan aka taro dabbobi gaba ɗaya. Ashe babu wata halitta da za ta yi ragowa face sai an zo da ita farfajiyar kiyama. Kuma irin yadda Ubangiji ta'ala zai yi hisabi a tsakanin mutane, haka zai yi hisabi a tsakanin dabbobi. Dan adam wani ya zubar da jinin wani, wani ya ci dukiyar wani, wani ya ci mutuncin wani. Allah zai yi hisabi domin a tabbatarwa da mai haƙƙi haƙƙinsa. To haka dabbobi, dukkan wani rago mai ƙaho da ya soki mara ƙaho, wata akuya mai ƙaho da ta soki yar uwarta mara ƙaho, sai an yi musu hisabi ranar tashin kiyama. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ce la tu'addanna al-huququ ila ahliha yawm al-qiyamah hatta tuqtassu shatul qarna min al-jalha. Wato dukkan ma'abucin haƙƙi sai an ba shi haƙƙin sa ranar tashin kiyama. Dukkan wanda ya zalunci wani sai an rama wanda aka ci zalunsa ranar tashin kiyama. Hatta dabba mai ƙaho idan ta soki mara ƙaho sai an samu wata ranar tashin kiyama. Wa idhal wuhushu hushirat, wa idhal biharu sujirat, sujirat, sujirat ko wa idhal bihar, idan kuma tekuna sujirat aka ƙone su gaba ɗaya, suna cike da ruwa amma sai ya kasance sun bushe sun zama wuta. Haka waɗansu malamai suka fassara sujirat. Waɗansu kuma suka ce sujirat ai fujjirat albihar, wato gaba ɗaya a cika su da ruwa ta yanda shingen da ke tsakanin wannan teku zuwa wancan teku gaba ɗaya zai karye ya kasance duniyar ruwa ne ya haɗe ta. Yanzu a nan gurin ba akwai iyakoki ba da fili na ƙasa tsakanin Atlantic Ocean da Mediterranean Ocean da Red Sea da waye da sauran tekunan duniya. To ranar tashin kiyama alamun tashin ta shine a cika su da ruwa ta yadda za su yi ambaliya, sai wannan tekun ya haɗe da wancan, sai wancan ya haɗe da wancan. Shine wa yazal biharu sujjirat. Haka fassara ta biyu. Fassara ta farko sujjirat idan aka ƙone su ya kasance gaba ɗaya wato ainihin sun zama wuta. Akwai asar daga Ubay bin Ka'ab, Allah shi kare da gare shi, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kafin kiyama ta tsaya akwai ababai na mamaki da za su faru. Farko za a nemi hasken rana a rasa. Na biyu taurari gaba ɗaya za su faɗo su rikito daga sararin samaniya. Abu na uku wato ainihin za gaba ɗaya dabbobi da mutane da aljanu za su rikide su cakuɗu da juna. Kaga irin gabar da ke tsakanin karamar dabba da babbar dabba. Zomo bai san lokacin da zai fada garken karnuka ba, karnuka ba su san lokacin da za su ga garken kuraye ba, tare da cewa a da babu abin da ke haɗa sun dangantaka, amma saboda kowa ya kiɗime ya fita daga cikin hayyacinsa. Aljanu su garzayo wajen mutane suna ba su kukan, suna kawo musu kukan me ya faru ne, mun ga gaba ɗaya yanayin duniya ya canja, yanayin rana, yanayin wata, yanayin taurari, yanayin kaza, duk komai ya canja. Mutane ma su garzaya wajen aljanu. To a wannan lokaci aljanu za su ce da mutane bari mu leƙo muku labari, sai su tashi su kai kawo a cikin tekunan duniya. Duk tekun da suka je sai su tarar da shi ya ƙone gaba ɗaya, an kafar da ruwan da ke cikinsa sai wuta kawai a wajen. To kaga ba ƙaramin tashi hankali ba ne ba. To don haka dai sujjirat ko kace an ƙone tekuna ko kuma sujjirat an cika su da ruwa. Wal bahr al masjur, wato tekun da aka ƙone shi ko kuma aka cika shi da ruwa. Wal bihar sujjirat. Sai kuma Allah ya
وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Wa idan nufusu zuwujat, idan kuma zukata zuwujat aka cakuɗa su da juna. To a nan gurin ma an-nufus waɗansu malamai suka fassara shi da al-arwah, rayuka waɗanda ake zarewa daga gangan jiki lokacin mutuwa. Kasan da an fitar da rai daga gangan jiki, gangan jiki kuma ya zama gawa. Ana kiran mutum Malam Zaidu ko Malam Ibrahim ko Salihu ko wane lokacin da rai ke cikin gangan jiki, amma da zaran an zare shi ba ya riga ya zama gawa ke. To ranar tashin kiyama alamar tsayawar ta shine rayukan nan da aka cire daga gangan jiki zuwujat, sai a zo a sake hada su da gangan jikin da aka fito da su dan farfado da mutum ranar tashin kiyama, dan ai hisabi, dan a tambaye kowa irin ayyukansa. Shine wai zan nufusu zuwujat. Waɗansu malaman tafsiri kuma suka ce a an-nufusu zuwujat, at-tazwij ana nufin at-tanwi', wato nau'anta mutane a ranar tashin kiyama. Ma'abuta imani wani a yammacin duniya, wani a gabacinta, wani farin fata, wani bakin fata, sai a haɗa su da juna ranar tashin kiyama. Kafirai duk inda suke a haɗa su da juna ranar tashin kiyama. Azzalumai a haɗa su da juna, taron mazinata suna tare da juna, taron azzalumai suna tare da juna, yan fashi suna tare da juna. Za a ce ushurul ladina zalamu wa azwajuhum.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم.
Za a ce ushurul ladina zalamu, ku taro waɗanda suka zalunci kawunan su wa azwajuhum, su da ire-iren su masu aiki irin nasu, ko da ƙasar su ta sha bamban, ko da garin su ya sha bamban, ko da zamanin da suka rayu a duniya ya sha bamban. Wanda ya shirka karni 10 da suka wuce baya za a haɗa shi da wanda ya shirka na wannan karnin. Wanda yake azzalimi a karni 10 da suka wuce baya a haɗa shi da azzalimin wannan karnin da azzalimin da zai zo nan da karni 10 masu zuwa. Shine uhsur ladina zalamu wa azwajuhum, taro waɗanda suka zalunci kawunan su, azwajuhum su da dangogin su, su da ire-iren su, masu aqida irin tasu, masu mugun ayyuka irin nasu, wa ma kanu ya'budun, haɗe da irin abin da suka kasance suna bautatawa min dunillahi wanda ba Allah ba. Fahaduhum ila siratal jahim, ku yi musu jagora zuwa ga ƙofar wuta. Allah ya tsare. Za a ce mala'iku su ja su tafi da su. To shine wai zanna ko su zuwujat. Idan zukata aka hada su da juna, ko idan nau'ikan mutane ko waɗanne aka hada su da juna, ma'abuta sallah ga su, ma'abuta jihadi ga su, ma'abuta imani ga su, ma'abuta kafirci da munafunci, kowa a hada su da juna. Shine wai zanna ko su zuwujat. Wa idal mau'udatu su'ilat, al mau'uda yarinya karama da aka binne ta da ranta. Idan yarinya karama da aka binne ta da ranta su'ilat, aka yi mata tambaya bi ayyi zambin kutilat, cewa da wani rai ne aka kashe ki, me kika yi aka kashe ki. Wannan ko bayani ne dangane da abin da Larabawa suke lokacin jahiliya na kashe ƴaƴansu mata. Sun kasance ba sa son ƴa mace saboda wani dalili nasu na karan kansu, wani lokaci dalili na talauci. Suka ce ita mace ba ta taimakawa wajen haɓakar arziki sai dai ta kashe. To da haka me ya amfaninta? Waɗansu kuma saboda wai suna ganin gata suka yi mata in sun kashe ta, suka ce domin galibi idan an yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa akan ƙwace mata a mayar da su bayi, to da ƴata ta zama baiwa bayan ta girma har gara ma in kashe ta da ranta. Kaga jahiliyanci kenan. Suna dai da dalilai nasu na kansu. Waɗansu kuma saboda jin tsoron talauci su ga cewa wato ainihin nauyi ya yi musu yawa aka, da haka bari su kashe ta su huta. To wannan shine ɗabi'ar su. Wannan ɗabi'a irin tasu Ubangiji ta'ala ya riga ya yaƙe ta tun a farkon saukar Qur'ani a cikin ayoyi na Makka. Za mu taɓo kaɗan daga ciki don ku ga irin karamcin da wato ainihin addinin musulunci yawa ya mace da irin kariya da ya bata tun farkon musulunci. Ubangiji ta'ala ba da labarin irin aikin nasu tare da sakamakon aikin. Allah ce me wa iza bushira.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Wa idza bushira ahaduhum bil unsa, su larabawa na lokacin jahiliya idan ɗaya daga cikin su aka yi masa bishara cewa matarsa ta haihu ya mace, dhalla wajhuhu muswaddan, sai kaga fuskarsa ta yi ni a rannan baƙaƙirin, wa huwa kazim, yana cikin damuwa da bakin ciki. Dan me za a haifa masa ya mace? Da zaran an yayewa me zai tambaya, mu ne ko su ne? Da an ce su ne sai ya murtuke fuska.
Ya tawara min alqaumi, sai ya ga yana bacewa in ya ga mutane, saboda yana ganin abin aibu ne, dan mutane za su rinka nuna suna cewa Allah ku dube shi, an haifa masa ya mace. Min su'i ma bushira bihi, saboda yana ganin munin abin da aka masa bishara shi, dan me za a haifa masa ya mace? Sai ya zo yana tunani cewa ayumsikuhu ala hunin, shin zai ci gaba da riƙe abin da aka haifa masa ɗin nan bisa ga wulakanci da kaskanci, am yadussuhu fi turab, ko kuma ya je binne ta ya turbide ta cikin turbaya shi kenan ya huta. Ma'ana wai in ya riƙe ta ma yana ganin kaskanci ne, ko kuma ya je ya kashe. Ma'ana ko ne tunani ɗaya daga cikin biyun ko ne illa ne. Domin ko kai yanzu aka haifa maka ya mace ka riƙe ta bisa ga kaddara kana cewa to ya zaka yi, ba abin da Allah baka ba zaka yi haƙuri, ma'ana kana ganin kaskanci ne tattare da kai, kai ma kana tare da jahiliya irin taka. Illa iyaka munin jahiliyar ka bai kai na wanda ya kisa ba, amma ka rinka jin haifa maka ya mace kaskanci ne, wannan tunani ne na mutanen jahiliya, tunani ne wanda ya ci karo da addinin musulunci, tunani ne wanda Allah da manzansa suka yaƙe shi tun farkon musulunci. Shi yasa Allah ce ala ku saurara ku ji, sa'a ma ya hukumun, ya munana irin hukuncin da suke yi. Wani irin hukunci? Hukuncin cewa haihuwar ya mace kaskanci ne, wannan hukunci ne wanda yake mummuna, ko kuma hukunci na cewa a kashe ta ma a huta, wannan hukunci ne wanda yake mummuna. To ranar tashin kiyama irin wannan ƴaƴa mata da aka kashe da ransu, Allah zai tambaye su cewa wani laifi kuka yi aka kashe ku. To kuma suna bin salo daban-daban na kisa ɗin kamar yadda littattafan tarihi suka kawo. Wani zai bari har sai ta kai shekara 6, sai ya ce a yi mata ado, zai kai ziyara, zai kai ta wajen dangi a ganta, zai kai ta kauye ƴan uwansa na kauye su ganta. Sai ya tafi da ita bayan gari daga shi sai ita, sai ya samu rijiya sai ya tura ta. Wani lokacin da matar ke naƙuda za ta haihu, dama sai ya zo ya sa a haƙa rami a ɗakinta daidai yadda a iya binne jariri a ciki. A gindin wannan ramin za ta yi naƙuda, da ɗan ya fito, in ɗa namiji ne shikenan sai ya riƙe, sai a toshe a cikin ramin. Idan mace ce kuma sai a ce kawai ta zarce cikin ramin sai a binne. Jahiliya da yake kaga shine Allah ce ala sa'a ma yahkum, ya munana ƙwarai da gaske irin abin da suke yi. Shi yasa Umar dan Khattab ke cewa ba mai gane kimar addinin musulunci sai wanda ya san jahiliya tukuna. In ka fahimci rayuwa ta ɗimuwa da mutane suke cikin lokacin jahiliya, kaga irin yadda alqur'ani da hadisan manzon Allah suka warware irin wannan ɗimuwar, suka magance matsalolin jahiliya, to daga nan zaka gane kimar addinin musulunci. Yanzu da an ci gaba zuwa yau a haka, to da menene halin da ya mace take ciki a duniya? Shi yasa duk wanda ya ce zai wa ya mace gata ko ya sawa mata yanci bayan addinin musulunci ke ƙarya yake. Kowane ne, tun kafin a yi tsaron aka kwanɗi, tun kafin a haifi mai sabulu balbela take da faranta. Wa wani ya ce yanzu shine zai wa ya mace gata, ƙarya ne. Su suka wulakantar da ita, amma addinin musulunci kima ya bata, ya tabbatar da insaniyarta, ya tabbatar da imaninta, ya tabbatar da aljaza'uha al-ukhrawi, sakamako da za ta dace da shi na ranar tashin kiyama na shiga gidan aljanna irin yadda ɗan namiji za ta shiga gidan aljanna. Ya kuma ba ta kariya, ya ba ta tsari. Har ma da aka tashi nuna baiwa ta ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata da kuma waɗanda aka baiwa maza da mata da wanda aka hana, sai aka fara bayanin ‘ya'ya mata kafin ma maza. Ubangiji ta Allah ce lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha.
Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u 'aqima innahu 'alimun qadir.
Lillahi mulku samawati wal ardi, mulkin abin da ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasa duka na Allah ne. Ya khluqu ma yasha, shi yake halittar abin da ya ga dama, mace ko namiji. Ya habu liman yasha'u inasa, yakan ba wanda ya ga dama ya'ya mata. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, yakan yi baiwa ga wanda ya ga dama ta ya'ya maza. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, ko ya garwaya wa mutane maza da mata a haɗe. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda Allah ya ga dama kuma sai ya maishe shi bakarare wanda baya haihuwa. Kaga yadda Allah ya kasa ma'aurata gida nawa? Gida huɗu. Imma wanda aka biya wa ƴaƴa mata, imma wanda ake biya su ƴaƴa maza zalla, imma wanda ake garwaya musu maza da mata, imma wanda ake hanawa din ba a ba su maza ba a ba su mata, ba wani kashi na biyar sai wannan. To cikin wannan jeri guda huɗu sai Allah ya fara ambatan waɗanda aka biya ƴaƴa mata kafin a ambaci maza.
Shine Ibn al-Qayyim ke cewa kamar mayar da martani ne ga mutanen jahiliya, cewa ya ku mutanen jahiliya da kuke mayar da mace ta zanto kurar baya a lissafin ku, to a lissafin Allah ya mace din ma aka fara gabatarwa kafin ɗa namiji. Kaga karamci na addinin musulunci da kima ta addinin musulunci, daidai da rabo na shahada wanda yana daga cikin manyan rabo, don manzon Allah ce ba wanda zai mutu ya je lahira ya yi fatan ina ma a sake dawo da shi duniya, ya sake mutuwa a irin hanyar da ya mutu, ya sake komawa duniya, ya sake mutuwa a hanyar da ya mutu, sai shahidi. Saboda idan ya ga karamcin da aka tara wa shahidi, to wanda ya fara yin shahada cikin addinin musulunci ita ce Sumayya, mace ta fara yi. Karamcin wannan kafin Allah bai wa ɗa namiji mace ba. Sura aka ware su kutum, suratu Maryam, ai ba annabi ya bace ba, amma an ware mata sura sunanta suratu Maryam. Sura aka ware su kutum sunanta suratul Nisa'i a cikin Alqur'ani, amma babu suratul Rijali. To irin wannan kimantawa da mutuntawa da darjantawa da Allah madaukakin sarki yawa ya mace, wai shikenan kuma sai a zo a ɗauka ana yawa musulunci habaici ko musulunci ya danne haƙƙin ya mace. Gashi wadda aka binne yarinya karama ba ta da hankali, Allah na cewa wa idzal mau'udatu su'ilat, idan yarinya da aka binne da ranta aka tambaye ta ranar tashin kiyama, bi ayyi dhanbin qutilat, da wani laifi ne aka kashe ta. Shine malamai suke cewa me hikimar a tambaye ta ita kanta? Wa ya kamata a tambaya? Wanda ya kisa. To shine suka ce balaga ta larabcin Alqur'ani shine yawanci akan tambayi wanda aka yi wa laifi dan kwankwason zuciyar mai laifin. Ina fata an fahimta. Kamar ka ga yaron ka yana kuka, ka zo ka ce waye da ke ka? Lokacin da kake zazzare ido kana cewa waye da ke ka, da yaron kake ko da wanda ya duka? Wanda ya duka da shi kake. To shine hikimar bi ayyi dhanbin qutilat, wani laifi kika aka kashe ki, dan ta yi bayani. Kuma dan abin ya bayyana na cewa ranar tashin kiyama ta shawo banda ranakun duniya. Ranakun duniya yaro ƙarami baya iya bayani, ranar tashin kiyama yaro ƙarami zai bayani. Ina fatan fahimta. Za ta tashi ta yi bayanin ga abin da ya faru, ga wanda ya kashe ta. Waɗansu malaman suka ce a ai a nan an kashe ta tana yarinya, amma ranar tashin kiyama kullun nas yub'athuna ala sinnin wahida, mutane za a tayar da su tsare kun juna ne, ba wanda ya girma wani, ba wanda ya fi wani, dukkan masa'o'in juna ne. A duniya ne wani ya fi wani shekaru, amma a lahira babu wannan, duk sa'o'in juna za a tashi mutane, kowa ya bayani. Al-mau'uda ce ita a duniya, amma a lahira ko ba al-mau'uda ba ce. Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Sai kuma Allah ya ce
وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت.
Wa idha suhufu nushirat, idan takardu nushirat aka buɗe su, wato takardu na ayyuka kenan. Kowane mutum yana da takarda tashi ta aiki da abin da ya mala'iku suna rubutawa, kamar yadda sura za ta bayyana cikin suratu al-infitar idan mun zo kanta, kamar yadda kuma sura ta yi bayani cikin suratu Qaf cewa ma yalfiz min qawlin
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Ba yanda za a yi dan adam ya furta wani zance face akwai mala'ikan da ke halarta tare da shi, sannan kuma wanda yake yana lazuntarsa baya fashi dan ya rubuce abin da mutum ya yi. Da haka ranar tashin kiyama kowane mutum za a fito masa da takaddarsa ta bayanin ayyukansa. Shine Allah ce wa kullu insanin alzamnahu.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Wa kullu insanin, kowane mutum daga cikin mutane mace ko namiji, alzamnahu ta'irahu, za mu lizinta masa takardar aikinsa, shine ta'ir a nan gurin ba tsuntsu ba, takardar da take kunshe da bayanin aikinsa, fi unuqihi, a rataye a wuyansa. Wa nukhrij lahu yawm al-qiyama, mu fito masa da takardar ranar tashin kiyama, kitaban a matsayin littafi, yalqahu mansura, zai gan shi gashi a buɗe a gabansa. Bayan an buɗe masa shi kuma sai a ce da shi me?
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Ta ce ikra kitabaka, karanta littafinka. A ranar ba cewa ban taɓa yin karatu, ban taɓa yin rubutu. A ranar babu cewa ni boko ne zalla ban iya Arabic ba. Za ka yi bayani sai ka karanta. Ikra kitabaka, karanta littafinka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, yau kan littafin naka ya ishe ka hisabi, da ka karanta ka san ina ne matsayinka. Sai Allah ya ce me?
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Man ihtada, dukkan wanda ya kimtsu ya shiryu ya kama shiriya, fa inna ma yahtadi li nafsi, ya shiryu ne dan kansa, ba Allah kai wa gata ba, kanka kai wa gata lokacin da kake shirya ta addinin musulunci, lokacin da kai aiki da Qur'ani da hadisi a cikin maganganunka da ayyukanka, a cikin alakarka ta kai kadai ko alakarka da iyalinka ko alakarka da mutane ko alakarka da waɗanda kake mulka in kai mai mulki ne ko mai mukami. Wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha, wanda ko duk ya bace ya kauce ya bar tafarki na gaskiya, to kansa ya jawa wannan bata, bai cutar da Allah komai ba. Yadda biyayyarka ba ta ƙara bunƙasa mulkin Allah, kuma haka da'arka ba ta tauye wani abu cikin mulkin Allah ta'ala. Kanka kaiwa lokacin da kai da'a, kanka kaiwa lokacin da kai bata. Shine man dalla fa inna ma yadhillu alaiha wala taziru waziratun wizra ukhra. Wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai, kowa yayi laifi za a kama shi da laifinsa gwargwadon girman laifinsa. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, da dai ba za mu azabtar da mutane ba har sai lokacin da muka turo manzo. Idan manzo ya zo mutane suka kangare miki, to shine sai a kama su da laifi, amma kafin turo manzo ba a kama mutane da laifi. To kaga wannan duk yana bayanin akwai takarda, kuma kowane mutum takardarsa daban a ranar tashin kiyama. Shine wa idza suhufu nushirat, idan takaddu da suka shafi ayyukan mutane nushirat aka buɗe su, kowane mutum a buɗe masa takardarsa a bashi a ce ya karanta. Shine wa idza suhufu nushirat. Wa idza sama'u kushitat, idan sammai gaba ɗaya kushitat aka yaye su ta yadda sama za ta tsage ta zama kofofi kamar yadda muka karanta a baya. Allah ya yawma tashaqqaqu as-sama'u
يوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami, ranan da sararin samaniya za ta tsage gaba ɗaya, sammai ta ɗaya da ta biyu dukan su gaba ɗaya za su tsage bil ghamami, kaga kamar wani girgije ne a wajen sun sama girgije. Wa nuzila mala'ikatu tanzila, a saukar da mala'iku matuƙar saukarwa, mala'ikun sama ta ɗaya su sauko su yi wa duka duniya ƙawanya, ta biyu su sauko su yi wa ta sama ta ɗaya ƙawanya, zuwa haka har zuwa sama ta bakwai. Al-mulku yawma idhin al-haqqu lirrahman, mulki a wannan rana mulkin gaske a hannun Allah yake, domin dukkan mulkin da ba na Allah ba ba mulkin gaske ba ne ba, mulki ne wanda da babu shi sannan ba za a mutu, za a zo kuma a rasa shi. Amma mulkin Allah baya da farko baya da ƙarshe. Mulkin Allah bai san canji ba, bai san juyin mulki ba. Amma dukkan mulkin dan adam kuma yana da iyaka, da can baya da mulki ya samu, daga baya kuma zai rasa. Sannan kuma yana da tsokokin wurin da yake mulka. Gwamnan da yake mallakar jihar kaza, jihar wannan kawai yake mallaka, na waccan jiha shi ma wannan jihar yake mallaka. Shugaban Najeriya bai isa ya shiga Kamaru yayi wani abu ba, ko cikin Nijar ko kuma Chad ko wata ƙasa. Haka shugaban can ba zai shigo nan gurin ba, kowa mulkin sa da iyaka. Amma mulkin Allah na dukkan duniya ne gaba ɗaya. Wa kana yawman 'alal kafirina asira, ranar tashin kiyama yini ne mai tsanani dangane da kafirai. Allah ya tsare. To wannan ita ce tashin kiyama. Wa idza sama'u kushitat, idan sama aka yaye ta. Lafazin alkashtu asalinsa a larabce ana nufin fede abu, kamar yanzu a yanka dabba idan aka fede ta, tsammanin ka idan an yanka dabba aka fede ta aka raba gangan jikin da fatar, zai iya yiwa fatan nan ta sace komawa gangan jiki dabba ta tashi? A nan duniya dai ba zai. To haka sama nan za a yaga ta yaga wadda ba za a sake ɗinke ta ba kuma dan rana ta tashin kiyama. Shine wa idan sama kushitat. Sai Allah ta
وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت.
Wa idza al-jahim su'irat, idan kuma wuta su'irat aka rura ta, shine malamai suka ce a rura ta da me za a rura ta? Za a rura ta da duwatsu, kuma za a rura ta da dangin ababen da kafirai suka bautawa a nan gidan duniya wanda ba Allah ba, dan ta ƙara haɓaka ta ƙoni waɗanda suka cancanci a sasu a ciki. Allah ya tsare mu. Shine wa zal jahim su'irat. Wa idzal jannatu uzlifat, idan aljanna aka kusanto da ita, a kusanto da ita zuwa gawa, Zuwa ga waɗanda suka cancanta, kamar yadda suratul Qaf ta ba da bayani, inda Allah ya ce mai wa uzlifat.
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
Waɗannan su za a kusantarwa da aljanna, su ne almuttaqin, masu takawa, masu tsara dokokin Allah, yana yi bari na bari. Wa uzlifatul jannatu lil muttaqin, za a kusanto da aljanna ga waɗanda suke masu tsoron Allah cikin maganganunsu da ayyukansu. Ghayra ba'id, ba ta nesa. Za a ce da su haza ma tu'aduna, wannan shine abin da ake muku alkawali, li kulli awwabin Hafiz, ga dukkan bawa awwab mai koma zuwa ga Allah, ya bar sabo ya tare zuwa wajen Ubangiji ta hanyar da'a, Hafiz mai tsare dokokin Allah. Bawan da yake da irin wannan sifa shine man khashiyar Rahman bil ghaib, wanda ya ji tsoron Ubangiji bayan ko bai taba ganin Allah din ba da ido, amma ya ji tsoron sa. Labarin Allah yake ji ta hanyar wahayin da Allah ya saukarwa annabawa. Ayyukan Allah yake gani ko da wani lokaci, hudowar rana da faduwarta, fullowar taurari da faduwarsu, hasken farin wata, saukar da ruwan sama, fitar da tsirrai. Ya san Allah ne ta waɗannan abubuwa ta hanyar sunayensa, ta hanyar sifofinsa, ta hanyar ayyukansa. Sunayensa Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, wanda tasirin waɗannan sunayen yana bayyana a cikin mu'amalolin rayuwar mutane ne da gobe. Da sunansa ne Ar-Rahman ruwa ke sauka saboda faɗin rahamarsa. Da sunansa ne Ar-Rahman kuma tsiro ke fitowa daga ƙasa, mutane su samu abin da zan ci. Da sunansa ne Al-Aziz yake taimakawa bayansa mummune komin ƙarancin su ta fuskar yawa, komin ƙarancin su ta fuskar adadi ko kuma tanadi. Sannan da sunansa ne kuma Al-Qahhar yake rinjayar kafirai duk yawan su. Tasirin waɗannan sunaye yana bayyana. Ta hanyar haka ne mutum ke gane Allah, ba ta hanyar gani da ido. Man khashiya ar-Rahman bil ghaib wa jaa bi qalbin munib, ya zo wa Allah da zuciya mai komawa zuwa ga Allah ta'ala. To irin waɗannan su ne waɗanda ake kusanto da aljanna zuwa gare su. Ƙarshe sai a ce da su:
ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Za a ce udkhuluha bi salam, ku shiga cikin ta tare da aminci. Aminci daga dukkan wani abin jin tsoro, aminci daga fitowa, kun riga kun aminta in kun shiga babu fitowa, aminci daga mutuwa, aminci daga tsufa. Kasan abin da yake da daɗi cikin aljanna kenan, in an shiga ba a fita, sannan kuma ba a tsufa, sannan kuma ba a mutuwa. Wanda wannan matsalolin suna nan a duniya. Duk mulkin ka zaka tsufa, zaka mutu. In baka tsufa ba zaka mutu, ko kuma haɗa ma duka biyun, ka tsufa ta kwaf ta kwaf sannan kuma ka mutu. Kaga ai wannan matsala ce. Ba yanda za a yi mutum ya sayo kansa maganin tsufa. A kai shi Turai a tsotse jinin jikinsa a sake masa sabo, duka dai sai ya tsufa, ba yadda iya. A kai shi Turai fata da ta ɗan zazzago a jikinsa da tumbi a gyara a yanke ta a mayar da shi tsaf tsaf, duk tsiyarsa dai sai ya tsufa. Kuma tsufa dai sunan shi tsufa, ba ya da magani. Abin da ya gagara dukkan likitocin duniya kenan, wai yaya za a yi kar a tsufa, ta yadda ko ka shekara 70 ko 80 ka ci gaba da moriya da jikinka, kar jijiyoyi su sake, kar notocin jikinka su kwankwance. Babu yadda mutum zai, dole wata rana sai ya tsufa. To amma a cikin aljanna mutum zai aminta da wannan barazanar tsufa din, zai aminta da barazanar mutuwa, babu mutuwa ba tsufa. Shine udkhuluha bi salam zalika yawmul khulud. Wannan ita ce ranar shiga cikin aljanna. Ya Allah ka samu cikin waɗanda za a ce musu haka. Wa idhal jannatu uzlifat, idan aljanna aka kusanto da ita ga waɗanda suke masu takawa, masu jin tsoron Allah, alimat nafsun ma ahdarat. Wannan shine jawabi na iza din. Idza shamsu kuwirat, wa idza nujumu kadarat, wa idza aljibalu suyirat, wa idza al-isharu utlat, wa idza al-wuhushu hushirat, wa idza al-biharu sujirat, wa idza an-nufusu zuwijat, wa idza al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, wa idza as-suhufu nushirat, wa idza as-sama'u kushitat, wa idza al-jahimu su'irat, wa idza al-jannatu uzlifat. Idan kaza ta faru, idan kaza ta faru, idan kaza ta faru, aliman nafsu, to a rannan ne kowace rai za ta san ma ahdarat, mai ta zo da shi farfajiyar kiyama. Shine jawabin iza din kenan. Idan kaza ta faru, to a rannan kaza da kaza ne ko za su faru. Waɗancan duk ababen da za su faru kenan dab da tsayawar kiyama ko bayan tsayawar ta. Kaga idan ka lura faɗowar tafiyar hasken rana Da rikitowar taurari daga sama, wato ɗau da tsayawar kenan. Amma tambaya da za a yi wa mau'uda da aka kashe bayan kiyama ta riga ta tsaya kenan. To dan saboda haka waɗannan ababai gaba ɗaya da aka buɗe su da iza iza iza, wanda yake wato ainihin shine kamar sharaɗin, wato amsarsa ko jawabinsa shine alimat nafsun ma ahdar, kowace rai za ta gane menene ta gabatar. Lafazin nafsun a nan gurin duk da cewa mufrad ne, amma ana nufin dukkan rayuka gaba ɗaya, rayuka na mummune, rayuka na kafirai, rayuka na masu ikhlasi, rayuka na masu nifaka da munafunci, rayuka na yahudu da nasara, rayuka na yan mishan, rayuka na kowa. Domin nafsun duk da lafazi ne mufrad amma jam'i ne, saboda me? Na kira ne fi siyaqi shart, domin iza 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 sharti ne, aliman nafsun kuma jawabin shart ne, shi yasa ya shafi kowace rai. Kowace rai za ta gane ma ahdarat, bai ta gabatar da shi a gaban Allah na aiki mummuna ko kuma kyakkyawa, kuma kowane mutum ran nan zai ji da kansa. Wannan ma sai ka dan koma da mu can gurin da muka ce wa hasarnahum falam nughadir minhum ahada, sai ka tashi daga nan gurin sai ka kara.
وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Wa urdu ala rabbika saffa, nan za a bujiro da mutane saffan, ga su sahu sahu, ala rabbika, a wurin Ubangiji. Allah zai ce da su laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, gashi kun zo mana irin yadda muka halicce ku a farkon lokaci. Da can kun zo ɗaya ɗai, wani a haife shi shekara kaza, wani wata kaza na kwana kaza, wani a gari kaza, wani da daddare, wani da rana. To haka lokacin mutuwa ma kuka yi, wani ya mutu a shekara ta kaza, wani ya mutu da safe, wani ya mutu da yamma, wani kura ta cinye shi, wani an yi hadarin jirgin sama, wani ya ƙone a mota, wani ya yi kaza. Haka yadda kuka zo daban-daban, haka kuma za ku koma wurin Allah daban-daban. Mutuwar da sunanta mutuwa, amma sababinta shine yake sha bambam. Laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum, bari ma waɗansu daga cikin ku kun riya cewa allan naj'al lakum maw'ida, ba mu isa mu sa muku wani lokaci da za mu farko da ku ba, mu farfado da ku ba. Shine bal za'amtum allan naj'al lakum maw'ida. To daga nan me zai faru?
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة، لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Wa wudi alkitabu, daga nan sai a sanya littattafai. Alkitab a nan wato lafazi ne na littafi guda ɗaya, amma ana nufin littattafai na mutane ko littattafai na awon ayyukan mutane. Waɗansu kuma suka ce a'a, babbar rajista ce wadda a cikinta kowane ɗaya daga cikin mai da shafi, wani daga shafi na kaza zuwa na kaza, nan ne bayanin sai ke, wani daga shafi na kaza zuwa na kaza. Shine wa wudi alkitab fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi, sai kaga kafirai da azzalimai waɗanda suka saba Allah suka kan gare masa, mushfiqina mimma fihi, suna damuwa dangane da sakamakon da littafin zai bayyana musu, suna cikin jin tsoro da firgici. Wa yaquluna ya wailatana, suna masu cewa ya kai tanmu, mali hadha kitab, wannan wani irin littafi ne, la yughadiru sagiratan wala kabira, baya ƙyale babba ko karama cikin ayyuka munana ko kyawawa, illa ahsaha, face sai ya kiyaye su gaba ɗaya. Mummunan aiki komin kankantarsa littafin ya kiyaye, komin girmansa littafin ya kiyaye. Abinda kayi ka manta kayi da rana da inda kai da bayanin duk yana cikin littafin. Ma li hadha kitabi la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Sai Allah ce wa wajadu ma amilu hadira, sai suka samu duk abin da suka aikata a halarci a cikin littafin. Shine alimat nafsun ma ahdarat wa wajadu ma amilu hadira, ahdarat hadira, kaga dangantakar su.
Na'am.
Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya zaluntar kowa. Da haka kowa sai ya shiga taitayinsa. Dan adam yawa kansa hisabi tun kafin ranar da za a tsaye shi a mai hisabi gaban Allah. Cikin awa 10 da kai ne daga safe zuwa yanzu, in ka zo kwanciyar barci, tuna me kai na da'a, me kai na sabo. Yaya za ka yi ka haɓaka ayyukan da'a din a gobe suninka na yau?
Yaya za ka yi ka rage ayyukan sako a gobe kar su kai na yau yawa har ya zuwa ranar da za ka samu cewa ka tuba gaba ɗaya. Tunawa ka zalunta dan ka yi ƙoƙarin yaya za ka mayar da abin da ka zalunta tun kafin kiyama ta zo, ko ka je ka nemi yafewarsa tun kafin mutuwa ta zo maka. Wannan shine abin da ɗan adam ya kamata ya wa kansa, gatan da ya kamata ya wa kansa, tun daga mutanen gidanka har makwabtanka har abokananka a wurin aiki har makwabtanka a kasuwa har abokanan hulɗatayya da cinikayya irin taka. Da haka kowa ya wa kansa hisabi tun daga shugaba har wanda ake shugabanta. Gwargwadon adadin mutanen da ke ƙarƙashin ka, gwargwadon yadda zaka zamanto kana da nauyi a gaban Allah gobe kiyama. Mai mace biyu baya daidai da mai mace ɗaya wajen mas'uliyya, girman nauyi da ke kansa a gaban Allah da tambayoyin da zai ansa. Mai mace uku baya daidai da mai biyu, mai huɗu baya daidai da wannan, mai 'ya'ya 10 baya daidai da mai 15, mai 20 baya daidai da mai 10. To haka ko mai mulki a cewa wannan dagaci ne ya baya daidai da hakimi, hakimi ko baya daidai da sarkin yanka. Haka kuma ka zo chairman na local government baya daidai da gwamnan jiha, baya daidai da shugaban kasa, baya daidai da kaza. Gwargwadon yawan mutane da suke ƙarƙashin ka, wanda kiwon lafiyarsu da ingantuwar iliminsu da lafiyar hanyoyinsu don kaiwa da komowa daga birane zuwa ƙauyukansu wajen gudanar da harkokinsu, sai Allah ya tambaye ka akan wannan ranar tashin kiyama. Sai mutum ya san me ya tanadan wa Allah gobe kiyama, wace ansa mutum ya tanada. Kuma inda zaka san lamarin kiyama ba na wasa ba ne, lamarin mutuwa ba na wasa ba ne ba. Kana da rai ne in kana da sarauta ko mukami, kowa na binka, ba a barin ka kai barci. Karfe 1 za a kai ƙarfe 2 ana tattaunawa, da sassafe an zo ana jiranka. Dukkan waɗannan da suke maka fadanci, da wanda za su ce sai kai, da wanda za su ce kaza, da wanda za su ce kaza, ba wanda idan ka mutu zai maka kara ya ce abin ne ku tsawon minti 5 in an jima ya fito, ko minti 1 ba wanda zai maka kara. Daga lokacin da ka riga ka mutu shikenan, kuma kowa na kyamar ka. Wai yanzu ka zama abin tsoro. A kwana da kai a ɗaki ɗaya ma tashin hankali ne. Ba ƙaramin jarumi ba ne zai kwanta ɗaki ɗaya da gata da gawa tun daga bayan isha zuwa gari ya waye. To wannan fa shine dan adam, mafararka kenan, kuma wannan shine ƙarshen ka. Da ka shirya da ka shirya ba, duk mukamin ka rashin mukamin ka, me na girman kai, me na wulakanci, me na cin mutunci. Dan kawai kana da kuɗi, ko dan kawai kana da mulki, ko dan kawai kana da sarauta, ko dan kawai kana da ilimi, me ne yi wa mutane kallon hadarin kaji, me na wulakantar da mutane, wane ne kai kuma kai? Bayi nawa ne wanda ba su da mulki, Ubangiji ya fi ƙaunar su sama da kai. Ya baka mulki ba dan ya fi ƙaunar ka ba, ya baka sarauta da kuɗi da ilimi ba fa dan ya fi ƙaunar ka ba. Akwai waɗansu suna nan yana ƙaunar su amma ya bar su suna kwana da yunwa.
Na'am.
Saboda me? Saboda tanadin da ya musu a lahira. Ranar tashin kiyama rana ce da inda za a ɗauki wanda ya fi kowa jin ni'imar Allah a duniya, a tsayar da shi a gaban wuta kafin ya shiga, a ce tuna irin ni'imomin da Allah zai maka, yayi maka kai a da kai kaza kai kaza, ya ce wa ai tun da Allah ya halicce ni cikin bala'i nake. Wuta kawai da ya gani ya manta da duk daɗin da yake.
Allahu akbar.
Rana ce da wanda ya fi kowa shan wahala, inda za a ɗauke shi a sashi a ƙofar aljanna, a ce tuna irin wahalar da ka sha a duniya da kaza da kaza da kaza, ce habawa ai tun da nake da cikin ni'ima nake. To wannan fa ita ce lahira, kuma shine ɗabi'ar abin da ke cikin ta. To wannan sai kamata ɗan adam ya kalla, ya rinƙa wa kansa bincike da hisabi. Abin da ke cutar da mu, wato malamai sukan ha'ince mu wani lokaci ba sa iya karanto mana irin wannan ayoyin, saboda muna da kuɗi kar mu hana su zakka, saboda muna da mulki kar mu hana su kujerar Maka ko umara, saboda muna da sarauta kar mu sa kafar wando ɗaya da su. To kuma wallahi duk wanda ya rasa wanda zai faɗa masa wannan, to ya cutu a duniya. Duk wanda ya faɗa maka wani abu kishiyar wannan kawai dan ka ji daɗi dan ka more, ya cuce ka kuma ya cuci kansa. Saboda haka lokacin da aka samu ɗaya ɗaya ko daga cikin malamai suke faɗa muku gaskiya, kar ku ɗauki karan tsana ku ɗora musu, kar ku ɗauka abokanan adawar ku ne, sun fi kowa ƙaunar ku a duniya. Ko iyalan ku ba sa ƙaunar ku irin su, dan su suna tuna muku abin da suna tunatar da ku abin da za ku tarasa a gaban Allah gobe kiyama. Ranan da idan kun je a karkace ba za ku ce a dawo da ku ku gyara ba, kun riga kun tafi haka kenan. To da zaran an samu irin wannan ulama rabbaniyun, to kasa za ta iya gyaruwa, al'umma za ta gyaru, masu mulki za su gyaru, talakawa za su gyaru. In ko aka rasa malamai rabbaniyun, to babu yadda za al'umma ta gyaru. To wannan shine wahalar da muke fama da ita, babu kuma yadda za a yi fita daga cikin ta sai mun koma wa Allah ta'ala.
Don halin da muke ciki, da mai mulki da wanda ake mulka, da ɗan siyasa da ɗan boko, da ɗan kasuwa da manomi da makiyayi, da mace da namiji, kowa ka tambaya cewa a daidai ake tafiya, ya san ba daidai ake tafiya ba. Amma ya za a ce Allah ya gyara? Ma'ana mu ba za mu canja da kanmu ba. Ka'idar Ubangiji ko baya canja sai mun canja, baya canja sai mun canja.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Tana da wata irin ta cikin suratul Anfal, ko zaka tuno ta? Zalika bi anna Allah.
ذلك بأن الله مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
Can cikin suratul Ibrahim, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru, cikin suratul Ra'd kai, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ubangiji baya canja mutane wani abu da yake tattare da su har sai sun wa ma lahum min dunihi min wal. Banda Allah babu wani wanda yake mai ba da kariya ko mai ba da tsari sai shi kadai Allah madaukakin sarki. Banda shi ba mai yi. Waccan aya kuwa ta suratul Anfal, Allah ce zalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin. Ubangiji ta'ala da dai baya canja wata ni'ima da ya ni'imtar da ita ga waɗansu mutane, haka kawai ya canja ta ya jarrabe su da wahalhalu, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai in su ne suka canja da kansu. Amma Allah ba zai canja ba ya kawo musu musiba haka kawai, sai in su ne suka canja ta hanyar sabo. To wannan ita ce ka'idar rayuwa da Allah madaukakin sarki ya ba mu. In muna so mu rayu cikin ni'ima sai mu bi shi. Allah ta aliman nafsun ma ahdarat, kowace rai za ta gane me ta zo da shi gobe kiyama a gaban Allah. Sai Allah ta
فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم.
Fala uqsimu bil khunnas, ba sai mun maimaita la da bayanan da ke cikin ta ba dan mun karanta cikin suratu idza waqa'atil waqi'a wajen fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, muka sake maimaita cikin suratul haqqa fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun, sannan muka sake maimaita cikin la uqsimu bi yawmil qiyamah. Bayanan da muka yi a can su zaka hada ka sake yi a nan gurin. Fala uqsimu bil khunnas al jawar al khunnas, fala uqsimu bil khunnas, al khunnas bil kha, wato jam'i ne na al khanis. Al khanis ay al mutaakhir, abin da yake jinkiri, abin da yake tsayawa a baya. Fala uqsimu bil khunnas, Ubangiji ce ina rantsuwa da al khunnas, taurarin da suke yin jinkiri wajen tafiyarsu. An gane ko? Zaka samu waɗansu sun fi su sauri daga cikin taurari. To a nan gurin ana nufin al khunnas, waɗansu malamai suka ce ana nufin nau'ikan manya-manyan taurari ne, tunda a larabci duk ana kiransu da suna taurari, da rana da wata duk ana kiransu da suna taurari, da zahara da utarid da zuhal da waye guda bakwai ɗin nan waɗanda su ne suka fi tasiri ko suka fi bayyana ko suka fi girma, su ake nufi da alkunna. Aljawari waɗanda suke gudu ko suke tafiya, alkunnas kuma suke ɓuya idan lokacin ɓuya su yayi, wato sukan yi jinkiri wajen tafiya su, sannan kuma su zo su yi gudu kuma su ɓuya. Kaga rana akwai lokacin da take bayyana, akwai lokacin da take ɓuya. Wata akwai lokacin da yake bayyana, akwai lokacin da yake ɓuya. To idan an ce alkhunnas, waɗanda suke yin jinkiri idan an kwatanta su da sauran. Idan an ce alkunnas bil kaf, waɗanda wato ainihin suke ɓuya, su ne alkunnas. Ma'ana ina rantsuwa da waɗannan manyan taurari guda bakwai, waɗanda a cikin ɗabi'arsu akwai jinkiri a wani lokaci, a cikin ɗabi'arsu kuma akwai gaggawa tare da ɓuya a wani lokaci. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, abinda ake nufi da alkhunnas shine dukkan wani taurari, as-sayyara wa ghairu sayyara, tabbatattu a wuri guda, masu tafiya da waɗanda ba masu tafiya ba, duk su ake nufi. Ma'ana dai Allah madaukakin sarki yana rantsuwa da taurari gaba ɗayansu, tare da bambancin su ta fuskar girma, tare da bambancin su ta fuskar ɗabi'ar tafiya ko rashin tafiya. Allah yana rantsuwa da su, domin dukkanin taurarin nan wato zaka samu akwai lokacin da zaka neme su babu su.
Wani tauraron yana buya lokaci kaza ya fito lokaci kaza, wani tauraron yana gudu lokaci kaza ya yi jinkiri lokaci kaza. An fahimta ko? Shine fala uqsimu bil khunnas al jawar al khunnas. Wal layli idza as'as, ina rantsuwa da dare idza as'as. Lafazin as'as yana cikin lafazin da ake kira al adad. Al adad a cikin larabci lafazin da yake ɗaukar ma'ana ya ɗauki kishiyarta. Domin as'as yana ɗaukar ma'anar akbala, sannan as'as yana ɗaukar ma'anar adbara, abin da ya juya baya ko kuma abin da ya gabato. Kaga da gabatowa da juya baya ma'anoni ne guda biyu kishiyoyin juna. Ina fata an fahimta. To akan ce akbala ana nufin ya gabato, ina rantsuwa da dare lokacin da yake gabatowa, wato rana na faɗuwa dare na shigowa a hankali a hankali har ya zo ya rufe sararin duniya da duhunsa. Ko kuma adbar lokacin da yake juya baya, alfijir ya keto, dare na yaye kayansa a hankali a hankali, hasken rana kuma zai zo mai gurbinsa. Ina fata an fahimta. To duka ma'anar yana ɗaukan guda biyu, aqbala da adbara. To sai dai waɗansu malamai suka ce tunda yana ɗaukan ma'anar aqbala yana ɗaukan ma'anar adbara, yanzu ba ma iya tantance masa wata ma'ana guda ɗaya idan mun zo fassara, sai mun nemi wace aya za ta goyi bayan ɗaya cikin fassarorin nan guda biyu, sai mu fassara ta da waccan ma'anar dan kar ya kasance ya ci karo da juna. To sai muka samu aya cikin ya ayyuhal muddassir wadda take bayani karara, tace wal laili idza adbara was subhi idza asfar. Ko ba haka ba? Kaga adbara kowa ya san yayi me, ya juya baya kenan, ba aka bale ba ne ba. Sai suka ce as din da kenan shine adbara din da ke can, dan alqur'ani yufassiru ba'dahu ba'dha, sashin sai na fassara sashi. Wal layli idza as'as was subhi idza tanaffas, kuma ina rantsuwa da asubahi idza tanaffas, idan yayi numfashi. Menene numfashin da asubahi ke yi? Wato idan hasken alfijir ya keto, yana shigowa a hankali a hankali har ya kori duhun dare. To kaga a nan gurin zai taimaka mana ƙwarai fassara as'asa da ma'anan adbara. An fahimta ko? Wato kenan domin da dare ya juya baya din mai ke biyo bayansa? Asubahi, shine sai dace da a ce wasubhi idza tanaffas. To menene sanadiyar rantsuwar? Innahu laqawlu rasulin karim. Innahu lalle shi wannan alqur'ani mai girma laqawlu rasulin karim, zance ne na manzo wanda yake mai girma. Zance ne na manzo wanda yake mai girma. Wane ne manzo mai girma? Siffar sa za ta zo nan gaba.
ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين.
Shi manzo mai girma sai aka ce zi quwwatin, ma'abucin ƙarfi ne, inda zil arshi makin. Yadda zance yake makinin inda zil arshi, makinin mai babban matsayi ne inda zil arshi a wurin ubangijin al'arshi. Yana da babban matsayi, Allah ya bashi daraja, ya bashi girma. An gane ko? Muta'in, abin yi wa da'a ne, abin ai masa biyayya ne, sama a can a sama. Wane ne kenan? Mala'ika Jibril. Dan shine sayyidul mala'ikati fis sama, shine shugaban mala'iku a sama. Ina fata an fahimta, mala'iku na masa da'a da umarnin Allah. Shine muta'in, abin yi wa da'a ne sama a can sama. Sannan kuma amin, amintacce ne shi, dan Allah ya amintar da shi akan wahayinsa, shine jakadansa zuwa wurin annabawa. Shine muta'in samma amin. Sai Allah ce wa ma sahibukum bi majnun, da dai abokinku ko wanda yake tare da ku ko wannan dan garin naku bai zanto mahaukaci ba. Wato da mutanen Makka ake suna da awar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mahaukaci ne, sai Allah ya kore masa hauka. Ma sahibukum bi majnun, ba mahaukaci ba ne ba. Wala qad ra'ahu, haqiqa ya gan shi. Wa ya gawa? Eh, wane ne ya gawa kuma? Wato hakika manzan Allah ya ga mala'ika Jibril a ina? Bil ufuqil mubin, a sasannin sama gashi ya gan shi mabayyani. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzan Allah ce na ga mala'ika Jibril a cikin siffarsa ta mala'ika, na gan shi walahu 600 janah, yana da fuffuke ɗaiɗai har guda 600, wa qad saddal ufuq, Ya rufe sararin samaniya ta yadda inda zaka daga sama ba za ka daga kanka ba za ka ga sama ba. Shine wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin, hakika ya gan shi a sasannin sama mabayyani, ba wai mafarki ba ne, ba aljanu ne suka yi magana da shi ba, ba hauka ba ne, gaske ne ya gan shi. Allah ke ba da shaida cewa ganin sa yayi, ba mafarki ba ne ba. Shine wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin. Sai kuma Allah ce me?
وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم.
Haka wannan kira'ar take. A wata kira'a wa ma huwa alal ghaibi bi dhanin, bi dha, wato da zadi da masa hannu mai da a sama kenan. Wannan kuma bi dhanin. Idan an ce wa ma huwa alal ghaibi bi dhanin, shi manzon Allah bai zanto ba marowaci alal ghaibi dangane da gaibin da Allah ya sanar da shi. Idan Allah ya sanar da shi labari, yakan isar wa mutane gwargwadon yadda maslaha ta kama. Ina fata an fahimta. Al'amuran tashin kiyama ba su riga suka zo ba, gaibu ne. Allah ya sanar da manzon Allah. Yanzu duk ba mu san waɗansu daga cikin su ba. Inda manzon Allah marowaci ne za mu san su? Ba za mu sani ba. Labarin annabawa da suka wuce baya gaibu ne wanda yake mazi. Sai Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ko manzon Allah ya sanar da mu, sai muka samu labarin Adawa da Samudawa da labarin Annabi Musa da Annabi Isa alaihi salatu wasalam da sauran annabawan Allah. Inda manzon Allah ya yi mana rowa da za mu gane? Ashe ba marowaci ba ne ba dangane da gaibin da Allah ya sanar da shi ya umarci shi ya isar. Shine wa ma huwa al-ghaibi bi dhanin. In mun ɗauki qira'at da kenan, amma in mun ɗauki qira'at dha wadda qira'a ce ita ma mutawatira, wa ma huwa al-ghaibi bi dhanin, manzon Allah bai zanto ba bi dhanin abin tuhuma alal ghaibi dangane da gaibin da Allah sanar da shi. Ya Allah zai sanar da shi gaibu ya ba ku labari, sai ku ce tatsuniya ce, ku tuhumce shi da tatsuniyanci, ku tuhumce shi da cewa ƙarya ce, ku tuhumce shi da cewa a aljanu ne suke masa magana, ku tuhumce da cewa asatirul awwalina katatabaha fa yatumla alaihi bukratan wa asila. Da dai manzon Allah ba abin tuhuma ba ne ba. Ina fata an fahimta. To kaga ka'ida shine alqira'atani kan riwayataini. In an sami qira'a guda biyu wajen aya guda, akan ɗauke su kamar riwayar hadisi ce guda biyu, kowace riwaya tana cin zaman kanta kuma za ta ba da ma'anarta, haka kuma kowace kira'a tana cin gashin kanta za ta ba da ma'anarta da ta dace da ita, kuma dukkan su ma'anoni ne guda biyu masu kyau. Lalle manzon Allah baya rowa da abin da Allah sanar da shi na wahayi ya isar wa mutane. Lalle manzon Allah ba abin tuhuma ba ne dangane da gaibin da Allah ya sanar da shi, manzo ne shi abin yi wahayi. Kar me nisa da yawa, a nan an ce innahu laqawlu rasulin karim, can cikin suratul haqqa ma an faɗi innahu laqawlu rasulin karim.
إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين.
A can ma haka aka faɗa innahu laqawlu rasulin karim, lalle shi qur'ani zance ne na manzo mai girma. To a nan ma kuma aka ce innahu laqawlu rasulin karim, lalle shi alqur'ani zance ne na manzo mai girma. A nan cikin suratul kuwirat mun ce manzo mai girma shine mala'ika Jibril. To amma a cikin suratul haqqa manzo mai girma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene qarina ko dangantaka? A can gurin da aka ce innahu laqawlu rasulin karim, sai aka ce wa ma huwa biqawli sha'ir, ba zancen mawaki ba ne ba. Qalilan ma tu'minun, kaɗan ne cikin ku suke imani. Wala biqawli kahin, ba zancen boka ba ne ba. Qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne daga cikin ku suke tuntuntuni ko suke ɗaukan wa'azi. Tanzilun min rabbil alamin, saukakke ne daga Allah ubangijin halittu. To a nan gurin qarina ita ce, shin wa kafiran Makka suka tuhuma da cewa mawaki ne ko boka ne, mala'ika Jibril ko manzon Allah? Manzon Allah. Shi yasa shi ake nufi a can cikin suratul haqqa. A nan gurin kuma da aka ce zai quwwati ne inda zil arshi, a ina wurin zaman sa yake? A sama kenan. Da haka sai zanto wa ake nufi da shi? Mala'ika Jibril. Zai quwwatin inda zil arshi makin muta'in thumma amin, kaga duk mala'ika Jibril kenan. Da aka ce zai quwwatin a nan gurin shine ake nufi zo mirratin fastawa cikin suratul
ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى.
Wa huwa bil ufuqil a'la, kaga wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Al ufuqil mubin da kenan shine al ufuqil a'la a can gurin. Ina fata kun fahimta. Wato Qur'ani kullum sashin suna fassara sashi. Shi yasa wanda yake son ya ci moriyar tafsirin Alqur'ani mai girma har kuma yayi a fahimta, yana da kyau awwalan wa qabla kulli shay ya ba da muhimmanci wajen haddan Alqur'ani.
Ko ya haddace duka ko ya haddace mafi rinjayensa. To in ya tashi ba zai a samu matsaloli da yawa ba. Duk wata ma'ana da ta zama ta dan gutsire a nan gurin ko ta zama gajeruwa a nan, sai ka je wani wuri sai a faɗaɗa maka ita. Dukkan wata ma'ana da ta rikice a wuri guda ta zanto mujmala, sai bayanin ta ya zo a wani wuri daban. Li'anna alqur'ana yufassiru ba'dahu ba'dha, dan qur'ani sashin suna fassara sashi. Kaga can zu mirratin fastawa, nan kuma zai quwwatin inda zal ai duk guda ɗaya ne. Quwwa din shine mirra a can gurin, ƙarfi. Fastawa ya daidaita a sararin samaniya inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaishi. Wa huwa bil ufuqil a'la. Anan da ya ce laqad ra'ahu bil ufuqil mubin, san ce sai ce mai laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Inda
ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى.
Zuwa dai ƙarshe, wato dai kun fahimci ayoyin ba sai mun shiga da yawa ba. Ubangiji ta Allah cewa ma sahibukum bi majnun wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin wa ma huwa ala al-ghaibi bi dhanin. Sai kuma ya ce wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim. Da ɗaya alqur'ani ba zance ne na shaytan abun kora daga rahamar Ubangiji ba. Ko kafar maka da kuke cewa waɗansu aljanu ke wa manzon Allah magana ya zo ya faɗa, ba wahayi ba ne ba, ƙarya kuke. Qur'ani ba zance ne na aljanu ba, Qur'ani zance ne wahayi daga wurin Allah. Ya rage na mewa kan mu tambaya, me yasa aka jingina Qur'ani zuwa ga manzon Allah bayan ko maganar Allah ce? Me yasa aka jingina Qur'ani ga mala'ika Jibril bayan ko maganar Allah ce? Shine sai ake cewa a ka'idar Larabci ana jingina wa mutum zance domin ɗaya daga cikin ma'anoni guda biyu, ko ya kasance shine sahibul qawl allazi qalahu, shine ma'abucin zancen, ko kuma ya kasance huwal muballighu amman qalahu, shi isarwa yake daga wanda ya faɗe shi. Ina fata an fahimta. Kaga ana jinginawa wani zance dan saboda shi ya faɗe shi, ko kuma dan daga bakin shi aka ji ko da ba shi ya faɗa ba, yana isarwa kenan. To an jingina wa mala'ika Jibril Qur'ani a matsayinsa na mai isarwa daga Allah zuwa ga manzon Allah. An jingina wa manzon Allah Qur'ani aka ce zancensa ba wai dai shi ya faɗe shi ba, a matsayinsa na mai isarwa daga wa Allah zuwa ga mutane, dan an saukar musu dan abin nan. Amfanin irin waɗannan dan mu gane ka'idojin da wata rana makiya addinin musulunci suke ɗaukan waɗansu ayoyi cikin Alƙur'ani su kalubalance mu da su. Sai su ce to ai Qur'ani zancen manzon Allah ne. Dan kai magana ce gashi Allah ya ce innahu laqawlu rasulun karim wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun. Waye rasulun karim? Allah ne rasulun. Kaga dole zaka yadda manzon Allah ne. To ya zaka ka warware cewa eh ba zancen sa ba ne ba? Idan kai da launin sai zo ce ma kuma ai Qur'ani tufka da rawara ne, can ya ce da zancen manzon Allah ne, nan kuma ya ce zancen mala'ika Jibril. Kaga ba san ma waye mai zancen ba. Makin addinin musulunci zai yi maka wannan. Da ko waɗanda ake ɗauka daga cikin waɗanda suke yan mishan a ba su training akan wannan, a ba su horo na musamman ko a gida ko a waje, kan su ɗauko waɗansu ababai da za su samu jahilin musulmi su rikitar da shi, su ɗumautar da shi. Littafin ka da kake takama da shi saboda kayi nisa da karantarwarsa, sai su zo su kure ka da shi ka rasa yadda zaka kai ta zazzara ido. To kaga wannan babu daɗi. To shine amfanin halartar makaranta, inda duk aka samu wani malami wanda yake da ilimi da tsoron Allah da yake wa mutane bayanin addinin musulunci, to mutum ya kai kansa a zaure ne, a gida ne, a aji ne, a makaranta ne, a wani wuri ne, dan mutum ya fahimci addininsa. Sai Allah ce mai aya ta gaba.
فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم.
Fa aina tazhabuna, ina za ku? Ina hankulan ku suke tafiya ana kiran ku zuwa ga shiriyar alqur'ani kuna gujewa, kuna fandarewa. In huwa illa zikrul lil alamin, qur'ani ba komai ba ne face tunatarwa ne ga halittu gaba ɗaya. Al'alamin wato shugabannin halittu, mutum da aljan, su ne alqur'ani ke tunatar da su. An gane ko? Liman sha'a minkum an yastaqim, cikin ku duk wanda ya ga dama sai ya daidaita akan tafarki da shirya. Idan ko mutum ya ce zai bata kuma sai ya zaɓa wa kansa bata, ƙarshe dai sakamakon zai tara a wajen Ubangiji. Sai Allah ta me?
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Wa ma tasha'una, babu abin da za ku so ya kasance kuma ya tabbata irin yadda kuka so, illa an yasha Allahu rabbul alamin, sai fa in Allah ubangijin halittu ya ga dama. In Allah bai so abu ba dai yadda kuka so ba zai faru ba. A nan gurin abin da ke nuna ba Umumu mashi'atullahi ta'ala, mashi'a ta Ubangiji ta shafi komai. Dan haka ko da kana son shari'a, son ka kadai ba iya tabbatar maka da ita sai daga gamdakatar ɗan Ubangiji. Da haka bayan Allah na gari suke roƙon Allah shari'a. Ya Ubangiji, ka shiryar da mu. Ya Ubangiji, ka daidaita mu akan tafarki madaidaici, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Jama'a, wannan shine ƙarshen ma'anonin wannan sura ta Suratul Takwir ko kuma Suratul Idza Shamsu Kuwirat. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji ta'ala ya samu yi tarayya cikin lada mu duka, kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda kuma aka faɗa ya zanto tuntuɓe ko kuskuren harshe, Ubangiji ta'ala shi ya fi mana kurakuran mu, ya kuma ba mu ikon gyarawa kafin mutuwar mu. Anan za mu dakata, sai mu ansa kuma abin da ya sauƙaƙa na daga tambayoyi, musamman idan akwai waɗanda suke rubuce, mukan ba su muhimmanci sama da na kai tsaye, sai in babu ne za mu ansa na kai tsaye. Don haka waɗanda suke da tambaya ta kai tsaye su yi haƙuri kar su gama abin da su. Sannan kuma kamar yadda jiya jama'a suka taimaka dangane da asusu na Zaitun Islamic Foundation, da Allah yau masu taimaka, dama an yi alkawarin hakan a jiya. Da haka muna fatan jama'a za su taimaka, masu alkawalin wata-wata da kuma waɗanda kullum suke ba da taimako kai tsaye idan an nema irin wannan. Kar ku manta ayyuka na musulunci da ake masu muhimmanci, wanda suka shafi da'awa din da taimaka addinin, da kuma waɗanda suka shafi tallafi ga marasa lafiya ko ƴan uwanmu da ke prison ko kuma cikin waɗansu matsaloli na rayuwa makamantan waɗannan. Allah shi taimaka mana.